Allah ya kawo lokacin da za a haɗe. ‘Yan uwa masu girma, malamai suka ce ita sunna ɗaya ce a yi, ba ta raba mutane. In dai sunna ce, sunna an ake yi, kai ba zai rabu ba. Misali yanzu ka zo ka bi limamin sallah sai karatun Warsh, ko wannan zo karatun Hafs, wanne ne ba za ka bi ba? Eh, kowanne za ka bi, duk sunna ce. To saboda haka idan an samu bambancin abu a cikin sunna baya raba kan mutane, tunda wannan ma sunna ce, wannan ma sunna ce. Amma idan ka ji an rabu an yi baran-baran, to malamai suka ce ka binciki abubuwa guda biyar. Abubuwa guda biyar su suke sa musulmi bayan suna da awar sunna kuma su rabu, kuma a kowa ya ware. Suka ce na farko shine son girma. Idan akwai son girma, to shi zai amfani da wannan damar ya raba mutane. Amma idan babu son girma, ba zai raba mutane ba, ba zai raba mutane ba. Khalid ibn al-Walid, Allah ya ƙara masa daraja, yana filin yaƙi shine komanda. Sai yana Umar radiyallahu anhu zamaninsa ne, sai ya tura wani komandan da zai canje shi, ya ce sauka ya ba mu sabon komanda, ya sauka ya ba sabon komanda. A filin yaƙi ya fi shekaru masu yawa yana jagorantar yaƙi, har mutane suna jin cewa idan Khalid ne ya jagoranci yaƙin za a samu nasara. Sai yana Umar sai ke tunanin abin kai koma shiriri ta kuma, sai ce to ya canza Khalid din, a sa wani kwamandan daban. A gani da yake aikin saboda Allah yake yi, da ya ba shi kwamandan sai koma bayansa kuma ya zama sojinsa. Da ya jayayya ba, da ya jayayya ba, ya tana ganin takarda kawai ka ba ma wani kwamanda sai ka koma bayan shi, kawai ce gashi, ya koma bayan shi, aka ci gaba da yaƙi. Akwai son zuciya nan? Akwai neman girma? To ku suka ce abu na farko da yake raba kan musulmi su kasa haɗuwa shine in akwai son girma, in akwai son girma. Na biyu, in akwai son a sani, mutum yana son a san shi, yana neman jama'a su san shi, to ba zai yadda a karɓi mukaminsa a ba mu wani ba. Wannan ai shine raba Iblis da gidan aljanna ne. Mukaminsa ne aka ce ba ma Adamu alaihi salam, amma sai me? Sai nuna son girma, saboda haka da hasada ya ƙi barin wannan mukami. Saboda haka suka ce abin da yake raba mutane a ƙarƙashin na ɗaya shine son a sani da son a samu, son a sani da son a samu. Idan ana amfani da wannan mukamin wajen samun ɗaukaka ko shige-shige cikin manyan mutane, ba wanda zai so a karɓe yayi, ba wanda zai so a karɓe. Shi za ga yanzu mutum zai gama aikin gwamnati, amma sai je fada a masa rawani, ko ya je a masa rawani, shine sarkin takalman fadan sarkin Kano. Ai sarauta ce, muna da ita a Kano. Sarkin takalman fada, shi ma yan labai ne, shi ne shugaban duk takalman da ke fada. To wannan sarautar za ta ba shi dama ya shiga ya dinga neman kwangila hankali kwance. An gane? To kaga ashe idan malami yana ganin mukaminsa yana sa ya samu shiga gurin mutane, samu abin duniya, zai so a karɓa? Kaga an bar Allah kenan. Abu na biyu shine son tara abin duniya ɗin. Eh, wancan duk ƙarƙashi na ɗaya ne, son a samu, son tara abin duniya. Saboda haka wannan akwai wanda suke yi don su samu tara abin duniya. Za a fake da wa'azi ana tara abin duniya, a fake da wa'azi a tara abin duniya. Allah ya kiyaye.
Na uku, akwai son zuciya. Son zuciya, mutum yana ji ganin gaskiya ya bauɗe mata don saboda wata buƙata ta shi. Suka ce abu na huɗu shine ƙabilanci. Ana iya shigo da ƙabilanci, shaidan na amfani da ƙabilanci ya raba kan al'ummar musulmai komin sunnarsu. Sai ka ga sun zama su ne masu zuwa su sasanta mutane idan suna da saɓani, amma kuma sun kasa sasanta kansu. Yau sai ga an ɗebo malamai, akwai saɓani tsakanin wane da wane, tsakanin gari kaza da gari kaza, su je su taru su sulhu, amma kuma sun manta da kuma cewa su a tsakaninsu sun kasa yin sulhu, sun kasa yin sulhu. Abu na biyar na ƙarshe shine ƙungiyanci. Idan akwai ƙungiyanci, to ba za a iya tafiya tare ba. Ma'anar ƙungiyanci shine ƙungiya daban, ƙungiyanci daban. Ita ƙungiya kana cikin wata tafiya ne, amma ƙungiyanci shine ka dinga tinƙaho da wannan tafiyar, ka dinga jin duk wanda ba ciki yake ba shi daban yake. Duk wani malamin da ba cikin ƙungiya yake ba, to ƙungiyanci za ta hana a ba shi daraja, za ta hana amfana da karatunsa. Sai ka ji an ce ai ba malamin ƙungiya ba ne, ana yi ko ba a yi? To kaga ƙungiyanci yana jawo irin wannan. Ko da kana da ƙungiya ta da'awa, aka ce ga wani zai ba da gudunmawa, sai ka buɗa masa zai ba da gudunmawa, jama'a su amfana. Ko jama'a su amfana. To Allah maɗaukaki ba mu nasara akan shedan. Yan uwa masu girma, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce shedan ba zai samu irin wannan nasarar. Ya yi addu'a kada shedan ya samu irin wannan nasarar, ya raba kan al'ummar musulmai, ya raba kan Ahlus sunna zama baran-baran. Ya roki Allah kada Allah ya ba shi dama a ƙasar Saudiya, a ƙasar Makka da Madina. Yasa ga yanzu a Makka da Madina shedan yana da irin wannan nasarar? Bai da ita. Yanzu ka samu kanka a Saudiya, ba za ka samu ɗan wata ɗariƙa ko ɗan wani ƙungiya ba, babu shi. Sai dai wanda ya tafi daga nan, ko ya tafi da ƙungiyarsa, in zai dawo kuma ya dawo da me? Ya dawo da kayansa. Ya tafi da ɗariƙarsa ko shi'arsa, in zai dawo me? Su shigo jirgi tare su dawo. Amma babu ita can. Babu wani masallaci na ƙungiya a Saudiya, babu. Dukkansu guda biyu wannan ƙungiyoyin idan suka tafi Saudiya, a gurinsu duk suna ganin su ɗaya ne, suna ganin su ɗaya ne. Saboda Allah ya taimake su, saboda addu'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abu na ɗaya kenan. Saboda haka ba rigima a tsakanin malamai da sunan addini, babu shi, babu shi. Sai dai rigima da sarakuna da ke so su kawo bid'a. Manzo Allah ya ce illa taharish, sai dai za a samu ‘yan abubuwa, amma ba na shirka ba, ba na bid'a ba. A addini babu su a Saudiya, babu shirka, babu bid'a. Wannan Allah ya yi musu wannan. Ba shirka, babu bid'a. Amma akwai saɓani da sarakuna akan ƙoƙarin bid'a na sarauta. Wannan kuma suna rigima da malamai. Yanzu haka hawan wannan ɗan sarkin, yanzu haka akwai malamai sun kai 2,000 a Saudiya wanda suke tsare. Malamai sun kai 2,000, saboda suna ce sam ba daidai ba ne, su kuma suna ce kar su samu su baki a cikin harkar sarauta. To wannan shine ke faruwa a Saudiya. Amma magana a ce ga wani masallaci can na ɗan wane ɗan wane, a babu shi. Duk masallatai na musulmin duniya ne gaba ɗaya. Yan uwa masu girma, a Saudiya, abu na biyu da ya taimaka ma Saudiya bayan addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam shine gwamnati ce take kula da addini. Gwamnati ita take kula da addini.